السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 17 ga watan 5, hijira annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1442, wanda ya daidai da a 1 ga watan 1 miladiya shekara ta 2021. Kamar da kuka sani cewa muna cikin karatun wannan littafin mai albarka na al-ahkamus sultaniyya wal wilayatid diniyya na shekhin malamin nan Abil Hassan Ali ibn Muhammad ibn Habib al-Mawardi, littafin da ya game da tsare-tsaren mulki a musulunci. In ba ku manta ba, satin da ya gabata mun shiga babi na 10 a cikin jerin babubuka guda 20 da wannan littafin ya ƙunsa, babi wanda ke magana game da hajji. A nan shugabanci na hajji muka ji cewa ya kasu gida biyu. Kashi na farko shine shugabancin da za a ba mutum domin a zirga-zirgar alhazai tun daga garuruwansu har zuwa ƙasa mai tsarki. A na biyu kuma muka ji cewa shine shugabanci wanda na tafiyar da hajji tun farkon hajji har zuwa ƙarshen shi, wanda muka ce wannan ya fi ko kuma ya ta'allaka ga su mutanen da Allah ya damƙa hidima ta aikin hajji, musamman gwamnati ta Saudiya, su ne wanda wannan abin ya fi shafa. Amma shi tafiyar da zirga-zirga alhazai tun daga garuruwansu, to nan ya danganta daga kowane gari, yadda kuma suka saka shugaba, sawa amirul hajji suka kira shi ko kuma wani coordinator ko chairman, duka da ya shigo cikin ƙarƙashin wannan magana da muke. A nan muka ji cewa shi wanda za a zaɓa a kan wannan shugabancin ba lalle ba ne ya zama malami. Abin da aka fi so a nan, in ya zama malami, abin nan, wabiha wa ni'ima. In kuma ba haka ba, ana son dai wannan sifofi na shugabanci ya kasance wanda ake wa biyayya ne, ya kasance yana da ra'ayin kanshi, ya kasance yana da jarumci, wala ya khafu fillahi laumata la'im, ya kasance yana da kwarjini, ya kasance a karan kanshi shiryayyen mutum ne ba ɓatacce ba. To a nan wa'annan siffofin su aka fi buƙata. In ya zo malami to ƙari, amma in ba haka ba babu buƙatar a ce dole sai malami ga wannan. Don haka ya ce wannan ya fi kamata da shugaba na me, shugaba na a siyasa fiye da shugabanci na addini. Amma na biyu za mu ga ya fi alaƙa da shugabanci na addini. To a ƙarƙashin wannan mala ya ce akwai portfolios Ko kuma duties ɗin shi, ayyukan wanda Allah ya ba wannan amirul hajji ko coordinator ko chairman na pilgrims, abubuwa guda 10. Muka ji cewa na ɗai, ya kasance yana iya tara mutane a wurarensu, haɗa mutane, san saukarsu da tashinsu. Muka ji na biyu, a shirya tafiya da rarraba ta, ya sanya shugabanni na kowace jama'a. In na gaba ɗaya ne, kamar yanzu irin Najeriya, a ce a kowace state akwai shugaba wanda yake answerable to shi shugaba gaba ɗaya. Muka ji na uku cewa ya kasance yana kula da tafiyar su, kada shi gaugawa. Muka ji cewa a har wa yau na huɗu, ya bi hanya wadda ta fi dacewa. Na biyar, duk inda ake samun abinci ya bi da su ta wannan hanya lokacin da ake tafiya ta ƙasa, ƙoƙarin samun musu abinci da sauransu. Kuma na shida shine ya samun musu tsaro lokacin da suka sauka da lokacin da ake tafiya. Na bakwai, muka ji cewa duk wani abin da zai hana tafiyarsu, na ɗan fashi ne ko kidnappers, ya yi ƙoƙarin ya tabbatar da an samu a cikakken security. To za mu tashi na bakwai, a nan ne muka dakata. A na takwas, a wannan shafi na 152, a paragraph na ƙarshe. Mala ya ce wa thaminu an yusliha bainal mutashajirina wa yutawassata bainal mutanazi'ina wa la yata'arrada lil hukmi bainahum ijbaran illa an yufawwida al hukmu ilayhi فيعتبر فيه أن يكون من أهله، فيجوز له حينئذ الحكم بينهم، فإن دخلوا بلدا فيه حاكم جاز له ولحاكم البلد أن يحكم بينهم، فأيهما حكم نفذ حكمه، ولو كان التنازع بين الحجيج وأهل البلد لم يحكم بينهم إلا حاكم البلد. ما شاء الله. ما لا أنن cikin aiki na amirul hajji ya zama ya iya yin sulhu, an yusliha bainal mutashajiraini, ya iya sulhu tsakanin masu faɗa, masu jayayya, sannan ya shiga tsakanin su mutanazi'in, masu jayayya, ya zama kai ka yana iya shiga tsakani, yana da skills wanda idan aka samu matsala tsakanin wani da wani yana iya yin magana. To kun ga wannan shi ya kawo maganar mu na can na cewa ya zama wanda ake iya yake da kwarjini, ya zama mai ra'ayi, ya kasance wanda ake wa biyayya. Kun ga idan ba wanda yake da wannan siffofi ba, ashe ina idan mutane suka samu rikici tsakaninsu zai iya shiga tsakani? Sannan mala ya ce wala ya ta'arradu lil hukmi bainahum ijbaran, baya cewa lalle sai ya zartar da hukunci tsakanin masu faɗa, sai dai idan an miƙa mashi wannan wuƙa da nama. Ba kawai wai ya zama mai sulhu ba, a'a, in ma hukunci ya kama shugaba na gaba ɗaya, ƙila shugaban ƙasa ne ko gwamna, ya ce malam ba wai sulhu ba kawai tsakani, in ma hukunci ya kama tsakanin wannan kai musu da wannan kai musu shari'a, to kai musu. To idan aka bashi wannan wuƙa da nama, to wannan ya samu yayi. Amma nan in aka ce zai yi hukunci, mala ya ce sai ya kasance min ahalul hukumi, sai ya kasance mai ilimi kenan. In ba ku manta ba, kwanan baya mun faɗi cewa wannan shugaba ne na siyasa, ba lalle ba ne sai ya zama shugaba na addini. To in dai har aka ce ya zama alƙali tsakanin alhazzai idan aka samu matsala, to mala ya ce nan dole sai ya kasance min ahalul hukumi, wato malami. Mun fahimci wannan? To a nan ya ce fa yajuzu hina idhin alhukum bainahum. Nan kan ya halatta ya zama yana yin hukunci tsakaninsu, ya zama alƙali tsakaninsu. To idan ya kasance fa in dakhalu baladan fihi Hakim, suna tsakar tafiya sai suka shiga wani gari akwai shugaba, ila sun tashi daga nan Abuja ana tafiya sai suka kai Kano, sai wata matsala ta faru. To.
To kun gani a Kano, a garin Kano akwai shugaba, akwai alƙalai. Mala ya ce to nan shi Amirul Hajji ya samu ya yi hukunci tsakanin alhazai, kuma shi shugaban wannan garin da suka shiga shi ma ya samu ya zama alƙali tsakaninsu. Ashe kun ga ga musulunci ma, shari'a ta musulunci ana kula da abin da ake cewa jurisdiction. Inda alhazai ba su shigo ƙasar Kano ba, baya halatta ga shugaba ko alƙali wanda yake da jurisdiction a Kano, wanda yake da hurumi a Kano, ya musu hukunci. To amma Malam ya ce inda wannan shi Amirul Hajji zai yi hukunci in ya kasance matsala ce tsakanin alhazai, tsakaninsu da juna, tsakanin wannan pilgrim da wannan aka samu matsala, to Amirul Hajji sai hukunci tsakaninsu. Amma in ya kasance tsakanin wani Alhaji ne da wani mutumin wani gari wanda ba Alhaji ba, to nan Amirul Hajji kan baya da hurumin ya hukunci a kansu ba. Wanda yake da hukunci ya hukunci a kansu shine hakimin wannan garin. Kun gani? Musulunci ma ana kula da jurisdiction kenan. Mun ji wannan ko? Wattasi'u, na tara, an yuqawwima za'irahum wa yu'addiba kha'inahum wa la yatajawaza al-ta'zira ila al-haddi illa an yu'dhana lahu fihi fayastawfiyahu idha kana min ahli al-ijtihad bih. Mala ya ce cikin ayyuka na Amirul Hajji shine ya zama ya daidaita duk wanda ya karkace, har wa yau ya yi ladabi ga wanda ya zama mazambaci a cikinsu. Idan mutum ya yi zamba aka ba shi amana ya ci, ya mashi ladabi. Wannan ladabi ɗin ana ce mai ta'azir, tsawatarwa. Tsawatarwa tana iya ɗaukar 'yan shugaba ne ya tuɓe shi, ƙila ya ba shi wata ɗa'ifa, ƙila shi ne ciyaman na gari kaza, ya tuɓe shi ya sa wani. Wannan kawai ya ishe shi. Ya danganta da ijtihadi na shugaba, shin me za a yi wanda za a ladabtar da wannan? Mafi yawa abin da ya shafi siyasa, abin da ya shafi tafiyar da musulunci, musulunci bai yanka tentatively ba ga abubuwan da za a yanka ma mutum. Shi alƙali ko shugaba akan discretion nashi, damar shi, zai duba ya ga wannan laifin da aka yi me ya kamata a yi mutum ladabi a kan shi, ko kuma wanda ya laifin nan me ya kamata a yi mashi hukunci a kai. Ladabin da za a wa shugaba mai mulki baya ɗaya da wanda za a wa talaka, ko ba haka ba? To don haka kowane za a duba gwargwadon girman laifi da gwargwadon wanda ya yi laifin sai a mai ta'aziri. Amma inda ya zama hukunci guda ne ake dubawa, inda ya zama hukuncin da Alƙur'ani da sunna sun tabbatar da cewa lalle wannan hukunci shine shi kan tun daga sarki har na ƙasa duk hukunci guda ne. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Da talaka da mai kuɗi, da mai mulki da wanda ake mulka, wasariqu wasariqatu, da mai mulki da wanda baya da mulki duka ɗai. Haddin ƙazafi, wallazina yarmuna almuhsanati wa lam yakul lahum shuhada illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billah. Hatta inda Allah ya faɗi za a yi wanda suka yi, za a yi musu 80 na jalda. Wa ma'ana wanda ya ƙazafi za a mai bulala 80. To kaga duk waɗannan hukunci ne wanda suna da fixed hukunci, shari'a ta faɗe su ƙarara. Amma duk abin da ya zama ijtihadi to ya danganta da girman gravity na offense ɗin, girman laifin da kuma mi da wanda ya laifin. To nan malam ya ce cikin aiki na Amirul Hajji shine ya daidaita, ya saisaita wanda ya karkace. Ana tsakar tafiya aka ga wani yana wasu mu'amaloli, a daidaitar da shi.
In ya kai a yi ladabi ga wanda ya yi zamba, wanda ya yi ha'inci. Amma mala ya ce nan wala ya tajawazu ta'azir ila al-hadd, ba zai daga wannan ta'aziri da aka bashi na tsawatarwa ba, bai kai har ya yi wa mutane haddi, illa an yi uzana lahu fihi, sai in wanda ya sashi shugaba, shugaban ƙasa da ya sashi ko gwamna da ya sashi ya yi mashi izini, ya ce kai idan cikin alhazai aka samu wani ya yi kuskure na haddi, a yi mashi haddi. Misali, wal iyazu billah, aka samu cikin alhazai wani ya yi sata, amirul hajji bai yanke mai hukuncin yanke hannu sai idan an yi mashi izini da wannan. Kuma izinin za a yi mashi ya zama lalle yana cikin malami ne kuma wanda ya isa ya ijtihadi. Ko wani a karamakumullah, Allah ya tsare, a cikin alhazai ƙila ya yi abin da ya shafi ƙila zina, amirul hajji bai yanke mashi hukunci sai in ai mashi izini da wannan. To shine yake nufi. Sannan idza kana min ahli ijtihadi bi, ya kasance shi amirul hajji ɗin nan bayan zamowan shi na shugaba na siyasa, ya zama kuma yana cikin malamai masu ijtihadi wanda ya san hukuncin Allah, ya san idan aka ce zina ga abubuwan, ga sharuɗan da ake buƙata kafin a zartar ma mutum hukuncin zina, in an ka ce sata haka, in an ka ce ƙazafi haka, da sauran hukunce-hukunce. Kun gane ko jama'a ko? Kai kan abubuwa na shari'a akwai tsari da ana tsayawa abin da shari'a ta karantar, da duk rikice-rikicen da ake samu da tashin tashina da ba a samu ba. Mun gani? To mala ya ce fa in dakhala baladan fihi man yatawalla iqamata al-hududi ala ahlihi nazar, fa in kana ma atahu al-mahdudu qabla dukhul al-balad fawali al-hajiji awla bi iqamati al-hadd alayhi min wali al-balad, wa in kana ma atahu al-mahdud fi al-balad fawali al-balad awla bi iqamati al-hadd alayhi min wali al-hajij. Wannan ƙarin bayani ne yayi akan waccan nukta ta takwas. Har yanzu yana magana game da hurumi na hukunci. Yace idan an shiga gari, garin da aka shiga wanda yake zartar da hukunci, kun gane ko, idan wanda ya yi laifi cikin alhazai ɗin nan, laifin da ya yi kafin a shiga garin abin nan, me ke da suna, kafin a shiga garin da akwai alƙali, to nan amirul hajji shi ya cincinta. Ko da ko ba a gane laifin ba, ba a yi shari'a ta laifin ba sai da aka shiga. Misali, an yi laifi tun a Kaduna, ba a kai ƙara wani Alhaji ba, ko abin bai bayyana ba sai da aka je Kano. To a nan tun na kuskuren an yi shi kafin a shiga Kano, alƙalin da yake Kano baya da hurumin ya saurari wannan shari'a, amirul hajji shi yake da wannan damat. Haka in ya kasance idan aka shiga gari, to shi kuma aka yi wannan laifin, to shi kuma alƙalin wannan garin ya fi amirul hajji cincinta. Duka yana magana ne akan hurumi. Mun gani? Ko a conventional law idan ka duba al'amari na jurisdiction, akwai da yawa abubuwan da ake dubawa waɗanda suke determining ɗin jurisdiction, ko ba haka ba? Ko a jurisdiction hurumi ga aure, shin ina za a saurari aure, irin wannan auren da ake yi na kotu nasu, za a duba shin ina an ka yi aka yi auren, ina ne wajen zaman ma'aurata ɗin, ina ne an kai consummation na auren. Duka suna kula da wannan domin a ga me ke determining ɗin jurisdiction ga harkar aure, ko ba haka ba? To ko shari'ar musulunci ana kula da wasu abubuwa wanda su suke determining ɗin abin nan hurumi na alƙali. Wal ashiru, abu na 10, an yura'i ittisa alwaqti hatta yu'mana alfawata wala yulja'ahum diquhu ila alhath fi as-sayr Mala ya ce har yau aiki ne na Amirul Hajj ya kula da yalwan lokaci da yake da shi, domin a ya iya gano cewa akwai isasshen lokaci wanda zai ishe su a san irin tafiyar da za a yi da irin tsayawar da za a yi duka ya kamata. Yanzu an tashi daga nan an kai Maiduguri, kuma abin da ya rage da a samu a je Saudiya ƙila wata 3, kuma hajji zai kama cikin wata 5. To kun ga akwai isasshen lokaci, ko ba haka ba? Amma idan yanzu wata 3 suka rage, kuma abin da ya rage musu kan hanya tafiyar wata 3, to kun ga babu lokaci, lokacin yana ƙaƙƙaƙƙab. To don haka lokaci yana iya ba da determining ɗin wace irin tafiya za a yi. Ko yanzu da ake tafiya ta jirgi da mota, duka Amirul Hajji ya kamata ya kula wani irin lokaci, yoshi ne za a rufe Saudiya. Kun gane ko? Don a san preparation, yoshi za a fara abin ga shirye-shiryen tafiya. Duka ya kamata Amirul Hajji ya kula da shi. Mala ce fa idza wasala ila al-miqati amhalahum lil ihram wa iqamati sunani. Idan Amirul Hajji da shi da alhazan shi suka iso miƙati inda ake ɗauka harami har ma da hajji, Mala ce ya yi musu jinkiri domin yin ihrami da kuma yin sunnoni waɗanda suka tabbata idan za a ɗauki niyya ta hajji. Shine a yi wanka na sunna, bayan wanka na sunna a yi raka'a biyu, sa turare, a yi addu'a, sannan a fara a yi tafiya. Mala ce fa in kana alwaqtu muttasi'an adala bihim ila Makka. In har wayo akwai larantaccen lokaci aka ɗauko harma, abin da ya kamata ga Alhaji a fara shiga Makka da alhazai a je Makka. Liyakhruju ma ahliha ila almawaqif, domin su alhazan da suka zo daga garuruwa da dama su samu damar su fita tare da alhazai wajen tsayuwa Arafa. Wa in kana alwaqtu dayyiqan adala bihim an Makka ila Arafa. In kuma lokaci ya ƙure, an zo yau 9 ga wata, kawai ina zai je? Ba buƙata sai ya shiga Makka, kawai a wuce direct Arafa. Kun gane ko? Khawfan min fawatiha, saboda jin tsoron kada Arafa ta kubuce musu, fa yafutul Hajj biha, wanda idan mutum bai samu hawan Arafa ba, bai samu tsayuwar Arafa ba, to nan hajji ya kubuce mashi sai ya hari wata shekara. Fa inna zamana alwuqufi bi Arafa ma bayna zawali shamsi min yawmi Arafa ila tulu'il fajr athani. Yace saboda lokacin tsayuwar Arafa shine tsakanin karkatawar rana ta ranar Arafa har zuwa fitowa alfijir na following day na rana, wace rana kenan? Ranar sallah, kafin alfijir ya fito, min yawmin nahar, da ranar layya. Faman adraka alwuqufa biha fi shay'in min hadha zaman min laylin aw nahar faqad adraka alhajj. Yace domin duk wanda ya samu tsayuwa a Arafa tun daga ranar Arafa har cikin dare kafin dai alfijir ya fito, to ya tsayu a tsayuwar Arafa. Arafa ko minti ɗaya ka samu kafin abin nan, kafin alfijir ya keto, ka yi tsayuwar Arafa. Amma duk wanda bai samu tsayuwar Arafa ba, duk abin da za ka yi, duk abin da za ka yi a mazhaba ta jumhur, a ijma'i na malamai a hajji, in ya kubuce maka kana iya sai tashi da jini, hadaya ko fidiya, banda Arafa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajju Arafa, gaba ɗaya ka cokan hajji a haɗe shi Arafa ne. Duk wanda bai tsayo a hajji a Arafa ba shi da hajji. Amma ka jinkirta wannan ka abin nan, ko ɗawaful ifada baka yi ɗawaful ifada ba, ko ɗawaful qudum, duka kana iya yin su daga baya. Jifa kaza kana iya abin nan, duka wannan. To don haka mala ya ce aiki ne na Amirul Hajji yayi ƙoƙarin iyakacin ƙoƙari ya ga lalle alhazzai Arafa bata kubuce musu ba. In akwai isasshen lokaci a biya Makka, in babu lokaci kawai a wuce Arafa.
Kun ga kamar irin yanzu kenan, in akwai isasshen lokaci ba sai an je Madina ba, kawai alhazai su sauka Makka, su sauka Jidda, kawai a wuce. In an dawo, in an gama hajji sai su je ziyara. Amma in akwai, kun ga suna da dama su je Madina a yi ziyara sannan su je abin nan hajji. Wa in fatahu alwuqufu biha hatta tala al-fajr min yawm an-nahr faqad fatahu al-hajj wa alayhi itimamu ma baqiya min arkanihi wa jubranihi bidamin wa qada'uhu fil am al-muqbil in amkanahu wa fi ma ba'dahu in ta'azzara alayhi. Yace amma duk wanda hawan Arafa, tsayuwa a Arafa ya kubuce mashi har ga alfijir bai samu tsayuwa a Arafa ba, to ya sani hajji ya kubuce mashi, kuma zai cika sauran rukunnan hajji, zai ci gaba sauran duk rukunnan hajji yayi. Ba zai ce to tunda hajji ya kubuce min ba shikenan, a'a, duk abin da ake yi a hajji zai yi, amma bai da hajji. Wannan kuma iko ne na Allah, Allah zai ba shi lada. Kun gani? Kuma zai ranka shi a shekara ta tafe in bai samu iko ba shekarar da take tafe, ya tabbatar da tunda ya riga ya ɗauki harama lallai hajji yana akan shi. Kuma bai ce to tunda ban samu hajji ba, wala yasiru hajjuhu umratan bil fawati wala yatakhallalu ba'd al fawati illa bi ihlal al Hajj. Wa qala Abu Hanifa rahimahullah yatahallalu bi umrati bi amali umra. Mala ya ce nan dan in yayi missing din Arafa ba zai mai da hajjin shi ba ya ce to bari in yi umra. A'a, Imam Abu Hanifa ɗaya ya tafi akan cewa to sai ya yi umra ya fita daga hajji, ba sai ya yi sauran ayyukan hajji ba. Wanda a magana ta jumhur na malamai shi ya fi tafiya daidai da hukunci da kuma nusus na shari'a. Wa qala Abu Yusuf, Abu Yusuf ya ce cikin ɗaliban Imam Abu Hanifa, yasiru ihramuhu bil fawati umratan. Da ya yi ihrami ya samu ya yi missing ɗin Arafa, to ihramin shi zai koma umra. Wa iza awsala alhajija ila Makka faman lam yakun ala al-audi minhum faqad zalat anhu wilayatul wali ala al-hajij falan takun lahu alayhi yad, wa man kana minhum ala al-audi fahuwa tahta wilayatihi wa multazimun ahkam ta'atihi. Mala ya ce to nan idan aka isa Makka, duk wanda ya tashi nan a matsayin Alhaji zuwa Makka, idan still yana a ƙarƙashin shugabancin amirul hajji har lokacin da suka dawo. Wanda kawai bai ƙarƙashin hukuncin shi shine wanda ya tafi ba da niyyar dawowa ba, ba yanzu zai dawowa ba, kila dama ɗan Makka ne, kun gane ko jama'a, ko wani abu daban, ko ba ɗan gari ba ne, a'a, ya shiga ƙarƙashin alhazai na Najeriya, amma ana tafiya shi ya yi gaba, kila daga ma Saudiya zai je gaba, to wannan bai ƙarƙashin hukuncin shi. Don haka ana zuwa Makka, ana zuwa shugabancin shi yanzu bai akan wannan amirul hajji. Fa idza qada an-nasu hajjahum amhalahum al-ayyam allati jarat biha al'adatu fi injaz ala'iqihim wala yurhiquhum fil khuruj fayadurra bihim. Mala ya ce idan aka gama hajji, har wayo cikin hakki ne na su alhazzai akan shi amirul Hajj ya jinkirta musu a kwanakin daga al'ada alhazzai suna tsayawa hajji, suna tsayawa a Makka domin yin ibada da sauran wasu alaƙoƙinsu. Ashe kenan tun ba a yau ba, idan aka gama hajji ba lalle ba ne ana gama hajji. Ashe kenan mutum in ya nemi kwanakin da suka wuce al'ada, ya je da niyyar hajji, ga al'ada ba cika zama abin nan ba, ya ce shi gaskiya bai tashi tafiya ba, ba za a jinkirta mashi ba, dole ya zo a yi tafiyar, ko ya ƙi ko ya so. In kuma bai musu haka ba, fa yadurru bihim, sai ya cutatar da su, wanda shi kuma ga ƙa'ida ta addini, principle na addini wanda Annabi ya ce la darara wala dirar, babu cuta babu cutarwa. Don haka kada shi cutar da su, su ma kada su cutar da shi don kawai yana shugabansu. Fa idza ada bihim sara bihim tariq al-madina li ziyarati qabr Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam liyajma'a lahum bayna Hajj baitillahi azza wa jal Wa ziyarati qabr Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ri'ayatan li hurmatihi wa qiyaman bi huquqi ta'atihi, wala in lam yakun dhalika min furudil Hajj fa huwa man nudiba ma nudiba ash-shar'u al-mustahabba wa adati al-hajij al-mustahsana. Malam ya ce bayan an gama hajji yana da kyau ya tafi da su, ya ba su dama a je Madina domin ziyarar kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam, domin alhazai su samu damar haɗawa tsakanin hajjin ɗakin Allah, wanda hajji ana nufin me? Ziyara linguistically kamar da muka ce, da kuma ziyarar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Zuwa Madina baya ɗai daga cikin rukunin hajji, baya ɗaya daga cikin sunnonin hajji, amma mustahabbi ne wanda ana son haka. Lalle mutum ya zo Makka ya je Madina ya ziyarci kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ga masallacin manzo, ya yi sallah a masallacin manzo, ya ziyarci wasu wurare masu albarka masu tsarki irin su masallacin Quba da sauransu, duka ga su. Idan mutum ya je Makka kawai ya dawo daga Makka ya wuce Jidda bayan ya gama hajji, hajjin shi ya yi, bai da laifi. Akwai hadisin da ake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam man abin nan, wai wanda ya ziyarci abin nan ya je hajji bai ziyarce ni faqad jafani. Wannan hadisi mawdu'i ne. Wasu ma sun ce yes, ba ma da'if, mawdu. Kun gani ba haka ba ne. Wai wanda ya ziyarce, ya je Makka bai ziyarce ni ba kamar ya yi min jifa'i. Wannan hadisin bai inganta ba. To almuhim dai yana da kyau mutum ya ziyarci kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam. In mutum ya ziyarci kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam kuma ya kula da sunna, abin da sunna ta tabbatar, kada ya je wajen neman ƙiba ya tono rama. Ma'ana maimakon ya je ya yi hajji ya zo ya yi wasu bidi'o'i da ƙila ma wasu shirka waɗanda za su sa hajjin shi ya lalace. Bayan ya fito ka yaumin waladatu ummu, kamar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi, kuma ya faɗa ma wata musiba. Ina ganin wasu jahilai da yawa suna abubuwa wanda ba su dace ba a kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata alhazzai a karantar da su kada a saka son rai. Shin meye sunna, meye sahabbai suke yi da magabata idan suka je ziyartar kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam? Ba abin da wani yayi ba fa, abin da magabata suka yi. Saboda shi al'amari duk abin da ka yi kana neman karɓawa, Allah ya karɓan maka. Shi kuma cikin shuruɗi qabulil amal, cikin sharuɗan karɓar aiki ya kasance na farko ka yi shi don Allah. To mun ji ka yi shi don Allah, ka samu sharaɗi ɗaya. Na biyu ya kasance ka yi shi yadda sunna ta tabbatar. Shin ziyartar kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam ka yi shi yadda ya tabbata, ko kuma ka yi son ranka, ko kuma yadda wani ya so? To in baka yi ba, ko da kana da kyakkyawan niyya, Allah baya so. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aiki wanda ba haka al'amarin mu yake ba, haka sunna ta tabbatar ba, wallahi an karɓar mashi, ba a buƙata. Don haka ke an mayar mashi. Okay, na kusa ko an mayar mashi, ba a buƙata. Don haka kyakkyawan niyya, good intention ga aiki kawai bai isa fa. Jama'a, good intention ɗinka bai isa sai ya yi daidai da abin da sunna ta tabbatar. A ko da yaushe ina faɗar, kana ganin duk wanda yake da good intention Allah ya datar da shi? Dacewa ta Allah ce. Dan shi ne a ko da yaushe kake roƙon Allahumma ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kana neman dacewa. Da yawa waɗanda suka bi wata hanya yanzu, waɗanda suke yin bidiyoyi da me da me, wani lokaci kyakkyawan niyya ta kai su, amma ba su samu dacewa ba. To don haka a ko da yaushe ka nemi dacewa ta Ubangiji ga aikin da zaka aikata. Ya zama kana da niyya mai kyau, sannan kuma ka nemi Allah ya datar da kai akan aikin da zaka yi. To don haka kyakkyawan niyya kana son manzo sallallahu alaihi wasallam kawai bai isa ba. A'a, sai ka samu Allah ya datar da kai ya ake ziyartar kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. Yace to duk da cewa Ziyartar kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam bai cikin rukunin hajji, amma dai yana cikin abin da aka manudiba shar'u, abin da fa huwa manudiba shar'u, abin da shari'a ta sa shi mustahabbi, abin da ake so, kuma yana cikin al'adoji na alhazzai wadda al'adoji ne masu kyawu. Mun gani? Sai ya kawo hadisi rawa Nafi'un an Ibn Umar radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man zara qabri wajabat lahu shafa'ati. Wannan hadisi cewa daga Nafi' daga Ibn Umar zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya ziyarci kabari na, ceto na gobe alkiyama ya tabbatar mashi. Wannan hadisi bai inganta ba. Kun gane ko jama'a ko? Ziyartar kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam yana da falaloli, amma dai wannan hadisi bai inganta ba na cewa lalle za wa abin nan ceto na ya waje ba gare shi. Wa hakal Utubi qala kuntu inda qabr Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa atahu arabiyyun fa aqbala wa sallama fa ahsana ثم قال يا رسول الله إني وجدت الله تعالى يقول ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما وقد جئتك تائبا من ذنبي مستشفعا بك إلى ربي. ثم بكى وأنشأ يقول من البسيط يا خير من دفنت بالقاء أعظمه فطاب من طيبهن القاء والأكم نفس الفداء لقبر أنت ساكنه فيه العفاف وفيه الجود والكرم. ثم ركب راحلته وانصرف. قال العتبي فأغفيت إغفاءة فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لي يا عتبي الحق الأعرابي وأخبره أن الله سبحانه قد غفر له. Sai ya kawo mana wata kissa. Wannan kissa ba hadisi ba ne. Ya ce wani malami ana ce mai Utubi, yana cikin jikokin Sayyidina Muawiya dan Abu Sufyan. Wanda ne Sayyidina Muawiya? Ɗaya daga cikin sarakuna na musulunci, ɗaya daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, Muawiya bin Abu Sufyan. Da shi da baban shi da mahaifiyar shi dukkan su sahabban manzo ne sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana cikin jikokin shi. Ya kawo wata kissa, ya ce wani lokaci ya je ziyartar kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ya ga wani baƙauyen balarabi, shi aka ce ma arabi. Da ya zo ya huskanci kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya yi sallama, ya kyautata sallama, salamu alaika ya Rasulallah. Sannan ya ce ya Rasulallah, shi wannan arabin, na ji Allah Maɗaukakin sarki yana cewa da su sahabbanka lokacin da suka zalunci kansu sun zo maka suka roƙi Ubangiji, sannan Ubangiji ya neman musu gafara, to za su samu Allah lallai da ceton da annabi ya yi musu na roƙon musu gafara, to za su samu Allah tawwabu rahima, mai karɓar tuba, mai yawan rahama. Shi wannan baƙauyen balaraben ya ce wa ƙajje ito ka na zo maka ta'iban, ina mai neman tuba, min zambi, daga zunubi na, mustashfi'an, ina mai neman ceto, bika, da kai, ila rabbi, zuwa ga Ubangiji na. Kun ga tawassuli, za mu zo ga magana tawassuli. Yana faɗin wannan sai ya zama tasiri na wannan sun babaka ya fashe da kuka, shi wannan bakawai balarabin. Kun san dama in mutum yana cikin emotion, yana cikin wani feelings, in mawaƙi ne zai ji waƙar ta fito. Ai jama'a, duk mawaƙan nan da kuke gani lokacin da suke cikin wani emotion, ko na baƙin ciki na farin ciki, waƙar ta fi fita. Kun gane ko jama'a ko? Na sha faɗa abin da ya saka ga mawaƙanmu nan babu basira, ba ta fita ma'ana, saboda kawai sa su ne ake su yi ba bisa ga ra'ayinsu. Wani zaka ga waƙa wallahi kwamma ma a batta rubutun zube ta fi ma'ana, ba ta da wata ma'ana. To su Larabawa wannan atifa ɗin, wannan abin da suke ji, motion ɗin da suke ji, shi ke sa su rera waƙa, ko na baƙin ciki ko na farin ciki ko na soyayya. Sai ya ce Ya khaira man dufinatil qa bil qa'i azamu, ya mafificin wanda aka binne, ƙasa ta binne ƙasusuwan shi. Babu wani wanda ƙasa ta taɓa binnewa aka binne shi a ƙasa wanda ya kai darajar manzo sallallahu alaihi wasallam. Don haka fataba min ɗibihin alqa'u wal akamu, saboda binne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aka yi, sai ya zama ƙasan nan ta ribanta, ta yi albarka saboda haɗa jikin manzo sallallahu alaihi wasallam da ta yi. Sai ya zama duka garin Madina da tudun shi da gangaren shi duka yana da daraja saboda manzo sallallahu alaihi wasallam yana kwance a garin Madina. Aka ce Sayyidina Anas ibn Malik idan ya zo a garin Madina yana kan abin hawa ko doki ko raƙumi, sauka ya kai ya ja raƙumi, ce bai iya hawan abin hawa a garin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake kwance saboda darajar ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Imamu Malik, nashi Anas ibn Malik, Imamu Malik ya ce nafsil fida, rayuwa ta fansa ce li qabrin anta sakinu, da kabarin da kake kwance a cikin shi, fihi al-afaf wa fihi al-jud wal karam, akwai kiyayewa, akwai alharma da baiwa a cikin wannan garin, a cikin wannan wurin. Kaka yayyabe abin nan. Imamul Utubi, Malam Utubi ya ce sai bayan ya gama ziyartar shi ya hau raƙumin shi ya ci gaba da tafiya ya juya. Shi kuma Utubi ya ce sai ni ɗan kwanta, dama yana Madina, shi ma ya zo ziyartar kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam. Baya gama ibada shi sai ya kwanta yayi sai ɗan bacci ya kwashe shi. A cikin baccin sai mafarkin manzo sallallahu alaihi wasallam, annabi yake ce mai, ya Utubi, ya kai Utubi, ka je ka samu wancan balaraben ka gaya mashi cewa annallahu subhanahu qad ghafara la, cewa Ubangiji Allah Ubangiji ya mashi gafara. Kun ji kissa ko? Ta. Na farko abin da za mu kula da wannan kissa, ba hadisi bace muka ce. Kun gane? Abinda malamai suka ce game da mafarki a kissa, idan mutum ya yi mafarkin abu a kissa, an ka ce mai ga kaza, wannan mafarkin zai aza shi akan shari'a, in ya dace da shari'a zai bi, in bai dace da shari'a ba ba zai bi wannan mafarkin ba, zai bi abin da shari'a ta tabbatar. Saboda hukuncin mafarki bai zama asasi na kawo mai hukunci, sai dai ya zama mai abin da zai ƙara tabbatar da hukunci na shari'a. Kun san ko a doka akwai abin da ake ce ma primary evidence, ko ba haka ba? Dalilai na haƙiƙani na farko akwai wanda ake ce ma me? Waɗanda suke ƙarfafar da hukunci, su a matsayin kansu ba su zama hukunci. Kun gane ko jama'a? Yanzu misali a dokanmu nan ta Najeriya, abin da ake so idan mutum ya yi abu, shaidannu su zo physically su tabbatar sun ga kaza, sun ga kaza. Amma in babu su, electronics evidence ba mina ne ba, ba admissible ne ba. Haka suke cewa ko? Electronics media na evidence ba amfani da su wajen tabbatar da hukunci, sai dai me? Corroboration na hukunci. Kuna tare da ni? Akwai abin da za a yi corroborating ɗin shi a ƙarfafar da hukunci, amma a matsayin shi shi kaɗai bai iya zama hukunci, amma in gashi an ƙara samun ƙarfi wanda za a riƙe. Don haka yanzu mutum misali da muka ce electric evidence, idan aka samu shaidu wane ya yi kaza, wa an ka zo aka yi magana, sai wani yana zuwa sai ce ai lokacin da ake wannan abin ina laɓe ina ɗauka te ga bidiyo, alƙali ga ma bidiyon. Kun gane? To alƙali zai ƙara tabbaci, zai ƙara corroborating in evidence ɗin wayancan saura akan maganar da wannan bidiyon ya tabbatar. Kun gane ko? Amma inda in babu wasu evidence a waje, alƙali ba zai yi amfani da bidiyon nan ba shi zartar da hukunci akan wannan. Kun gane abin da ake nufi ko? Akwai abin da ake cewa hukunci wanda corroborating yake yi, ba wai ainihin hukunci ne mai tsayuwa a matsayin kanshi ba. To a shari'a ta musulunci, Mafarki ba hukunci, bai zartar da hukunci na shari'a a matsayin kanshi, sai dai ya ƙarfafa da hukuncin da already Ƙur'ani da sunna sun tabbatar da shi. Muna tare? Misali, da wani zai zo ya ce annabi ya bashi kaza, ya ce ya yi kaza, ba za a ɗoka ba. Kun gane? Ba za a me ba? Ba za a ɗoka ba. Sai in ya dace da abin da annabi ya faɗa lokacin da yake raye. Ya ce annabi ya bashi, ya gani a mafarki. In ya dace sai a ce ai already gashi a cikin abin nan. Kun ga ƙara ƙarfafa suwaye ko? Amma in babu shi an ka zo da wani hukunci, mu kuma annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya gaya mana a ayar alƙur'ani na cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Don haka duk wani hukunci da wani ya zo da shi a cikin mafarki, in baya cikin Qur'ani ko hadisi, is rejected. Amma in yana cikin Qur'ani ko hadisi, me za a yi? Ai alhamdulillah, already akwai shi. To don haka wannan kissa bayanin da ni wannan kissan mu'aza ta akan skeli na Qur'ani da sunna, in ta tabbata shikenan, in bata tabbata ba sai mu ga ya ake ziyarar kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam. Nan da ya faɗi cewa nan yana abin nan neman ceto da annabi ya abin nan, annabi mai ceto ne amma bai gafarta ma. Nan da aka ce lokacin rayuwa da sahabbai sun zo suka neme ka, suka roƙi Allah gafara, ba suka roƙi manzo sallallahu alaihi wasallam, don Allah dai ake neman gafara. Kun ga don haka ba annabi ake roƙo ba. Ashe waɗanda suka zuwa wajen kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam suna cewa kai min gafara, ko wasu suna roƙo annabi, annabi bai badawa. Mun gane? Annabi gobe kiyama zai ceci mutane. In za ka roƙi kowa, in za ka abin nan ka roƙi Allah, amma baka abin nan. Balle ma irin wannan wanda suke zuwa suna roƙon wasu waliyai, ko kabarin Shehu Tijjani ko kabarin Shehu Usman. Kun gane ko? Ƴan uwanmu Fulani da ƴan wiwi ke kwashe ma kuɗi, sai ka bani sanu, sanu na sun kare. Dai suna roƙon abin a hubbarin Shehu Usman. Kuma mafi yawan nan thugs ne, ƴan wiwi ne ke musu roƙo. Duk wanda ke zuwa sun sani. Wani ma da ya gama kwashe ma ƙauyawa ƴan uwan Fulani kuɗi abin da ta zai ya sha wiwi. To don haka ba a roƙon manzo sallallahu alaihi wasallam, ana zuwa a yi sallama, a yi addu'a tabbata. Kuma in mutum zai addu'a ba kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam zai duba, zai dubi alƙibla. Kun gane ko jama'a ko? Assalamu alayka ya rasulullah, assalamu alayka ya Abubakar Siddiq, assalamu alayka ya Umar al-Faruq radiyallahu anhu, sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ya tabbata a sunna. Dan shi da muka ce duk abin da zaka yi ka aza shi akan sikeli, in ya tabbata to, in bai tabbata ba sai ka yi haƙuri. To lokaci yayi ko? To bar mu kai ga matsaya sai mu abin. Summa na'am, summa yakunu fi audihi bihim multaziman bihim min al-huquqi maltazamahu fi sadrihim hatta yasila bihim ila al-balad balad allazi sara bihim minhum fatanqati'u wilayatu anhum bil audi ilayhi. Yace bayan wannan an gama ziyara, amirul hajji sai ya dawo da su hanyar da tafi dacewa da siyasar da ya bi da su ta farko har ya dawo garin shi. Ana dawowa shugabancin shi kuma ya ƙare. Don haka bai koma ya gani wani Alhaji ya ce a kasan kana ƙarƙashin shugabanci na. Bayan an dawo gida fa ya ce in Kaduna za yi abin da sai ka buga ma amirul hajji ka haɗa mashi saboda wai ya zama shugabanka lokacin hajji. A'a, ana dawowa shugabanci kuma ya ƙare. Kun gane shine malam ke nufi. To ina ganin sai mu dakata a nan. Wannan shine ƙarshen magana na kashi na farko na shugabancin amirul hajji. In mun dawo jibi za mu yi shugabanci na biyu na waɗanda suke tafiyar da hajji. Fatar abin da na faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure Allah shahi cikin zukata ya gafarta muna. A gurguje jama'a, akwai magana uku da nika son in yi. Lokacin mu ya tafi sosai ko? Minti nawa muka ƙara malam? Minti 3. To insha Allah bari mu ƙara minti 7 sai ya zama minti 10 muka ƙara. Magana uku nika son yi, ban sani ko za su shiga. Magana ta farko, maganar wannan talikin wanda ake ce ma Hassan Kuka, wanda a koda yaushe ya samu dama ƙoƙarin yake ya zagi musulunci da musulmi, Da arewa, saboda ƙiyayya da yake ita da ɗaɗɗar ƙiyayya a cikin rayuwar shi akan musulunci. Wannan mutumin mun sha faɗi abubuwan da yake musamman a wannan mimbari da sauran inda ma mun ka samu dama. Amma unfortunately wannan mutumin da yawa cikin manyan ƙasa ɗin nan abokinsu ne, suna hulɗa da shi. Akwai wanda duk je majalisin shi, da yawa in ka je majalisin shi zaka same shi wannan talikin wai abokin shi ne. Muna ji ko zaka same shi a abin nan. Ga wani ƙauli da muka jiya da wasu malamai, akwai basaraken da shi wannan talikin yana cikin masu rubuta mai speech ya zo ya karanta ma al'umma. Sannan kuma sun kai shi a garin Sokoto don cin mutunci da nuna isa da nuna gadara inda take cibiyar musulunci din. To gashi mun zo mun abin nan mun kawo shi, kuma lalle ya je da mission, ya je da manufa. Mun sha faɗa a nan cewa irin yadda yake saman ma mutane scholarship da ayyuka, haifafun 'yan Sokoto musulmi, bai kira su zuwa ga wani abin nan ba, da irin shiga da suke ƙauyuka. Da kwana-kwanan nan baya-bayan nan kun ji cewa wai yana son ya yi wani program, wani project na almajirai. Duka wa'annan suna da manufa. Duka a garin Sokoto ake wannan. Wanda shi wani talikin ya kai har idan aka gayyaci malamai a garin Sokoto ko abin nan, malamai za su zama suna duk ƙasa, amma shi da shugabannin wannan garin suna a higher table, kuma an kira shi a matsayin malami na addini. Su kuma duk malaman da suke Sokoto ba su isa su zama su hau higher table ba sai shi. Don haka an ba shi dama kai kan fiye da kima, an darajanta shi, an ba shi filaye. Babbar center da ya gina a garin Sokoto, a har masu mulki sai da suka je wajen buɗe center ta Christianity a Sokoto, wanda ba su samu zuwa ba suka aika wakilcinsu. Ku duba duk wannan abubuwan da suke mudahana da suke wa addini. Mu kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana: walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Wallahi duk yadda sun kawo na ɗan taliki baya son su. Kuma wannan inferiority complex ne suke ji. Mu ka musulunci bai koya mana jin abin nan ba, ƙaramci. Izza aka sani ga musulunci. Lokacin da musulunci yake da kima, lokacin daular Usmaniya, America, Ingila, lokacin wake magana America da manyan manyan ƙasashe, sai sun ai duk wani abu da za su zartassuwa sai sun aiko ma daula ta musulunci sai ta yadda. Amma a yanzu fa? To don haka abu na farko da nake so in kira wa'annan masu mulki da suke abutaka, ina tunatar san musu da ayat Alqur'ani wanda da muka karanta cewa walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Wallahi yahudu da nasara ba su taɓa yadda da kai sai ka bi addinin su. Mu'amala ba ta nuna cewa wai ka ɗauki mutum wai ka zama abin nan. Allah ya ga mana cikin Alƙur'ani, duk wanda ya jibinci kafirai to yana tare da su. Haka muna tunatar muku, ji tsoron Allah. Allah yana ganin ku. Duk abin da kuke yi, wallahi ba ku nan shekara 50 masu zuwa ba ku iya su. Shekara 50 masu zuwa da muke magana yanzu 2021, wallahi babu ku, ko akwai ku wallahi ba ku da wani amfani. Don haka ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, haɗuwarku da Ubangiji. Na biyu, muna ƙara godiya da marubutanmu da suka zage dantse without fear or favor suka yi ma wannan talikin raddi raddi yadda ya kamata. Mu ba muna magana akan siyasa ba, ko ya ce ai juyin mulki ko abin nan, mu ba yanzu ya fara ba, ba yanzu ya fara ba. Don haka ko gobe in ya ce ta ai mai abin nan, a yi mai ba kyau, malamai su taso su abin nan, waɗanda suke majalisar sarki su zo su yi magana. Babu abin da bai faɗa akan addini ba. Haka muna girgiza mu masu rubutu, marubuta da suka tashi suka yi mashi daidai da ya kamata. In kuma gobe ya sake, wa in uttum udna, a yi mashi haka. Waje za'u sayyi'atin sayyi'atan misla.
Kun gani ko? Waman itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Wannan tik for tak ya kamata, babu wata siyasa. Da maƙi Allah ne, maƙi addinin musulunci ne, haka ya kamata a yi mashi. Allah ya sa mu dace. Magana ta biyu a gurguje, a har wa yau a social media mun ga abubuwan abin da ke trending na wani ɗaya daga cikin manyanmu na ƙasar nan, wata ta fito tana son ta ɓata shi, faɗin cewa suna da amala, amma ya yi breaking ɗin heart ɗinta ko 1000 ta ce ko mina ne times. To mu bai dame mu ba, amma dai abin da nake kiran masu mulkinmu da masu kuɗinmu da shugabanninmu su ji tsoron Allah. Abin da yake huskata al'umma su ne waɗannan nau'in mutane guda uku: masu kuɗi da 'yan kasuwarsu da me an ka ce masu kuɗi su ne ulil amri. Masu mulki, duk wanda Allah ya ba mulki suna cikin shugabanni na al'umma, huska ta al'umma, da kuma masu iliminta su ne malamai. To duk ya zama waɗannan ana suna faɗa wata scandals, to matsayin cin mutunci ne ga talakawa, matsayin cin mutunci ne ga masu riƙe da wannan addini. To don haka muna kira da masu mulkinmu da masu iliminmu, malamanmu da masu kuɗinmu su ji tsoron Allah. Wallahi duk lokacin da mutum ya baƙunci lahira ya kwanta akan kabari, wallahi sai ya gane bai da wayo. Duk abin da kake yi a ɓoye, wallahi gobe Allah zai bayyana shi. Don haka duk abubuwan da kake yi a ɓoye, kai mai mulki ne ko mai mi, ka sani cewa Allah yana ganin ka, kuma Allah yana kule, yana nan madakata. In ka yi abu ka ɓoye, su wa'annan lalatattun mutanen da abin nan suna nan, wasu za su ɗauki hoto ƙila suna lalaci da wani babba su ɓoye lokacin da hankalin shi ya tashi, don su yi amfani da wannan su riƙa tutiya domin su riƙa zara kuɗi gare shi. Sun tashi, to zan fallasa ka a social media. Da mutum ya gaji da dalolin da yake aika ma wannan da take son fallasa shi, to ke daɗe ba ke ba, sai ta fito. To wannan abin yana muna baƙin ciki. Kuma ka tuna kai shugaba ko kai mai kuɗi ko kai mai wani ilimi, wannan abin kada ka manta kana da suruki, kana da 'ya'ya, kuma duk Allah sai ya tambaye ka akan baƙin ciki da damuwa da kasa su in kai har baka da kunya. Don haka wallahi manyan ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, sannan ku ji kunyar duniya da ta lahira. In ba ku yi haka ba, wallahi Allah zai kama ku, Allah zai walakanta ku akan wannan. Fatar Allah ya datar da mu, Allah ya shiryar da mu akan waɗannan abubuwan da suke zuwa abin nan su je su dawo. Magana ta ƙarshe, ina ganin lokaci yayi, ko ta zan jinkirta ta ita, babu buƙatar sai an yi ta da gaugawa. Abin da na faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure Allah ya shahi cikin zukata ya gafarta muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.